Sadi ce. Gata nan gata nan ku. A cikin garin Sanasir akwai wani sarki mai 'ya'ya biyu. 'Yar budurwar sunanta Rashida, shi kuma ɗan saurayin sunansa Mu'azzam. Haka nan a wannan gari akwai wata mata mai suna Hajiya Saude. Hajiya Saude tana da 'yan mata guda biyu, wato Amal da Jauhar. Duk da cewa sun zama 'yan mata, amma Hajiya Saude babu kalar aikatau ɗin da ba ta yi domin ta ba su kyakkyawar rayuwa. Duk gidan wani attajiri a garin Sanasir ta taɓa musu aiki a gidan. Tana wahala sosai, kuma hakan yana sa 'ya'yanta a cikin damuwa. Ba sa so ko kaɗan su ga mahaifiyarsu a cikin wahala, saboda haka suka yanke shawarar taimaka mata. Jauhar ta ce, "Amal, ni fa ina da yadda zan yi in taimaka wa Umma." Amal ta ce, "Faɗa min." Jauhar ta ce, "Akwai wata tsohuwa da na taɓa taimakawa a hanyata ta dawowa daga makaranta. Ta faɗa min waɗansu abubuwa da zan dinga faɗa idan ina so in rikiɗa in dawo bishiya mai furanni mai daɗin ƙamshi. Sannan in sake rikiɗa in zama mutum idan ina so. Amma akwai sharaɗi. Sharaɗin kuwa shi ne, ba a tsinkar furannin a cikin hanzari, yadda ganyen ba zai yage ba. Za ki ɗibi ruwa a bokiti biyu. Bokiti na farko za ki zuba min idan na gama faɗar abin da ta faɗa min. Bokiti na biyu kuma za ki zuba min bayan kin gama tsinkar furen, sannan in dawo mutum. Sai mu je mu siyar da furannin a gidajen attajirai, mu samu kuɗi mu taimaka wa Umma." Amal ta ce, "Kai, wannan abu mai kyau ne." Amal ta ce, "Amma fa kada mu bari Umma ta sani, don idan ta sani to lallai ba za ta yarda ba." Jauhar ta ce, "To, zo mu je bayan gida mu gwada." Amal ta ɗebi ruwa a bokitai biyu, ita kuma Jauhar ta ɗauki kwanduna guda biyu waɗanda za su zuba furannin. Suka nufi bayan gida. Jauhar ta shaci fili ta zauna, sai kuwa ta faɗi duk abubuwan da wannan tsohuwa ta faɗa mata. Sannan Amal ta zuba mata ruwa. Ai kuwa nan da nan ta rikiɗa ta zamo ƙatuwar bishiya mai furanni masu kyau da daɗin ƙamshi. Duk bayan gidan nasu kuwa ya cika da ƙamshi mai daɗin gaske. Amal ta sa hannu ta tsitstsinki furannin a hankali, ta cika kwandunan da su, ta ce, "Yawwa, wannan ma sun isa haka. Idan muka siyar da waɗannan za mu samu kuɗi kuwa ba laifi." Sai ta ɗauki ɗaya a bokitin ruwan ta juye a bishiyar, sai Jauhar ta rikiɗe ta dawo mutum. Ai kuwa suka cika da murna, sannan kowacce ta ɗauki kwandonta, kowacce ta yi hanyarta. Amal ta nufi cikin gari, ita kuma Jauhar ta nufi hanyar gidan sarki. Ko da ta zo wucewa ta ƙofar gidan sarki, sai ko ta ƙwala murya ta ce, "A sai furanni mai daɗin ƙamshi." 'Yar sarki tana jiyo wannan shela da aka yi, sai ta ruga da gudu ta faɗa wa mahaifiyarta cewar ta ji ana tallar furanni tana so a siya mata. Gimbiya ta sa aka kirawo Jauhar, ta tambaye ta nawa ne furen nata. Ta ce, "Ranki ya daɗe, ban yi masa kuɗi ba, amma ki siya da duk abin da kike ganin ya dace." Rashida ta ba ta kuɗi mai yawa ta karɓi furannin. Ko da ta koma gida sai ta tarar Amal ma ta dawo. Ita ma ta siyar da nata furen, inda wani babban attajiri a garin ya siya. Haka kullum Jauhar sai ta kai fure gidan sarki Gimbiya ta siya. Haka kullum Amal sai ta kai wa wannan attajiri fure ya siya. Ita kuma Jauhar take kai nata gidan sarki Rashida ta siya. Kullum Haka suke yi suna tara wannan kuɗi, domin sun rasa ta yadda za a yi su faɗa wa mahaifiyarsu. Wata rana a gidan sarki, Yarima Mu'azzam ya fito, ya ce, "Na rasa kwana biyu wane irin turare ake sawa a gidan nan yake wani daɗin ƙamshi." Sai kuwa wani bafade ya ce, "Ai ranka ya daɗe, ba turare ba ne, furanni ne. Kullum wata yarinya take kawo wa Gimbiya Rashida tana siya, ga wasu ma a ta nan wajen." Yarima Mu'azzam ya ji daɗi da ganin wannan fure, sannan ya ce, "A ina yarinyar da take sai da wannan furen take?" Kada dai ku manta, ku ci gaba da danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Ai kuwa washegari da sassafe Yarima Mu'azzam ya yi shirinsa domin zuwa gidan su Jauhar. Yana zuwa kuwa bayan gidansu sai ya ga wani abin mamaki wanda bai taɓa ganin irinsa ba. Inda ya ga Jauhar ta rikiɗa ta zama bishiya mai cike da furanni masu daɗin ƙamshi. Ya ga yadda Amal ta tsitstsinki furen a hankali da kuma yadda Jauhar ta rikiɗa ta sake dawowa mutum. Hakan ya ba shi matuƙar mamaki sosai kuma ya yi farin ciki. Don haka ya zaburi dokinsa bai zame ko'ina ba sai gidan wani abokinsa, inda ya bayyana masa dukkanin abin da ya gani, sannan ya yaba da kyan Jauhar da kuma yadda take da abin mamaki da al'ajabi. Abokinsa ya ce, "Ai sai kai hanzari ka faɗa wa sarki domin a nema maka aurenta." Yarima Mu'azzam ya je gida ya bayyana cewa ya samu matar aure. Mahaifiyarsa ta yi murna sosai da farin ciki, domin dama ta daɗe tana da burin ya yi aure, amma bai yi maganar auren ba. Don haka ba ta yi wata-wata ba ta sanar da sarki. Nan da nan sarki ya ce a gayyato masa mahaifiyar Jauhar. Gimbiya ta sa aka je gidan su Jauhar aka gaya wa mahaifiyarta, wato Hajiya Saude, cewar lallai-lallai tana gayyatar ta a gidanta domin haɗa mata liyafa. Inda ta ce mata lallai-lallai tana neman ta a gidanta. Ko da Hajiya Saude ta ga dakaru sai hankalinta ya tashi. Hankalin Hajiya Saude ya yi matuƙar tashi, ta ce, "Na shiga uku, ni kuma ake nema na a gidan sarki? Wace ce ‘yata kuma mai furanni? Amal, Jauhar, ku zo nan, me kuka aikata ban sani ba?" Nan da nan Amal da Jauhar suka bayyana mata dukkanin abin da suka ɓoye, da yadda suke sai da furanni da kuɗaɗen da suka tara wanda suka kasa bata. Suka ce, "Umma, ki yi haƙuri, mun yi hakan ne domin mu taimaka miki, amma ki yafe mana." Hajiya Saude ta ce, "Abin da kuka aikata kenan ina raye?" Washegari ta shirya ta tafi gidan sarki, inda ta tarar an haɗa mata liyafa. Sarauniya ta faɗa mata cewar suna neman auren ‘yarta Jauhar. Mahaifiyar tasu ta yi farin ciki da murna da jin wannan magana. Ta ce, "In dai haka ne kuwa, ai na amince kuma zan sa musu albarka." Ba a yi wata-wata ba aka ɗaura auren Mu'azzam da Jauhar. An yi biki wanda ba a taɓa yin irin shi ba a garin Sanasir. Haka ita ma Amal ta auri wannan attajirin da yake siyan furenta. An yi biki sosai, an sha shagali, inda kowacce ta tare a gidanta. Yarima Mu'azzam ya ce wa amaryarsa Jauhar, "Ina so ki rikiɗa ki koma bishiya mai furanni, domin ina so in ji ƙamshi." Jauhar ta tsorata ta ce, "Me ka ce?" Ya ce, "Eh, kada ki ɓoye min komai domin na ga komai. Ina so koyaushe ki dinga rikiɗa ki zama bishiya domin ina son ƙamshi." Ta ce, "To shi kenan." Sai kullum sai Jauhar ta rikiɗa ta zama bishiya, shi kuma ya ta jin wannan ƙamshin domin shi ma'abocin ƙamshi ne. Wata rana Jauhar ta rikiɗa ta zama bishiyar furanni, sai kuwa Rashida ta hango su ta tagar ɗakinta. Nan da nan ranta ya ɓaci, Ta ce, lallai ma, daman Yaya Mu'azzam haka yake samun furanni da yawa amma bai taɓa bani ba. Washegari ta zo gurin Mu'azzam ta ce, Yaya, ina so ka bani Jauhar domin ta raka ni mu je bayan gari mu yi nishaɗi. Ya ce, to shi kenan. Suka tafi, ta gayyaci ƙawayenta, ashe so take ta yi musu iyayi. Bayan sun je bayan gari, sai take ce wa Jauhar, ina so ki rikiɗa ki koma min bishiyar furanni domin in ji ƙamshin. Jauhar ta ce, wannan wace irin magana ce kike yi? Rashida ta ce, kada ki ce haka domin na san komai. Ya zama dole ki zama bishiya domin na gani. Ta ce, shi kenan, zan yi abin da kike so, amma akwai sharaɗi. Ta faɗa mata sharuɗan sannan ta ce, don Allah ku tsinki furannin a hankali, kada ku tsinka da ƙarfi kuma kada ku yaga ganyen. Suka ce sun amince. Ta ba su sharaɗin yadda yake, sannan ta zauna ta kuma roƙonsu da kada su tsinki furen nan da ƙarfi, su tsinke shi a hankali. Suka ce mata to. Bayan sun zuba mata ruwa ta zama bishiya mai furanni mai daɗin ƙamshi. Nan da nan sai aka fara ruwan sama. Hakan ya sa suka dinga tsinkar furen ta yadda suke so, saboda kada ruwa ya dake su. Wasu ma har da tsinkar reshen bishiyar. Suna gamawa suka zuba mata ruwan sannan suka yi tafiyarsu. Ita kuwa ko da ta tashi jikinta duk raunuka, ta jijji ciwo, da ƙyar take takawa. Bata zame ko'ina ba sai gidan iyayenta. Ita kuwa Rashida ko da ta koma gida, mahaifiyarta ta tambaye ta ina ta baro Jauhar. Sai ta ce tana nan za ta dawo, ban sani ba ko ta taho ko tana can. Mahaifiyar Rashida ranta ya ɓaci ta ce, me kike nufi? Yanzu idan Mu'azzam ya dawo me za mu ce masa? Lallai sai ranki ya ɓaci idan bata dawo ba. Da Mu'azzam ya dawo aka yi ta neman Jauhar amma ba a ganta ba. Aka baza dakaru inda Rashida ta ce ta baro ta, amma sam ba a ganta ba har washegari. Ita kuwa Jauhar ko da ta je gida da ƙyar mahaifiyarta ta ga halin da take ciki. Ta ce, Jauhar, me ya same ki? Me aka yi miki? Nan ta ba wa mahaifiyarta labarin dukkan abin da ya faru. Mahaifiyar ta yi ta faɗa ta ce, ai kuwa ba za ki koma wannan gidan ba a kashe min ke. Ta kwantar da ita ta sa mata magani a duk inda ta ji ciwo. Washegari Yarima Mu'azzam ya yanke shawarar ya zo ya faɗa wa mahaifiyarta abin da ya faru. Ko da ya zo sai ya ganta kwance da ciwuka a jikinta. Take mahaifiyar tata ta ba shi labarin duk abin da Rashida ta yi mata ita da ƙawayenta. Ranshi ya ɓaci inda ya rarrashi matarsa, da ƙyar Jauhar ta yadda ta bi shi suka koma gidan sarauta. Suna zuwa ya ba wa iyayensa labarin duk abin da ya faru. Iyayensu wato sarki da sarauniya suka hukunta Rashida akan abin da ta aikata. Sannan ita kanta Rashida ta nemi gafarar Jauhar akan abin da ta yi mata, don ita ma ba muguwa ba ce, tsautsayi ne kawai ya gifta. Daga nan suka ci gaba da zamansu lafiya cikin aminci. Yayin da ita ma Amal tana can zaune a gidan mijinta attajiri, suna yin rayuwarsu cikin farin ciki da jin daɗi. Daga wannan lokaci Jauhar da Rashida suka zama manyan aminai, ba su ƙara samun saɓani a tsakaninsu ba. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.